So kamar yadda na yi magana, za mu yi amfani ne da Remitano da kuma Paxful a wannan arbitrage ɗin. So sai mun ɗan mai da hankali don mu ga duka steps da ya kamata. So abin da za mu yi amfani da su kamar haka, zan ajiye link duka nasu na description a description na wannan bidiyo. Kar ka yi gaggawan tare wannan bidiyon, saboda hakan zai iya jawowa ka je ka yi wani abu har ka yi asara, ka zo kana blaming namu. Wanda kowa ya sani dai, duka mutanen mu sun sani ba ma sharing abu idan ba wai ana samun profit ba. So kar ka manta ka danna mana alamar subscribe idan a YouTube kake kallon bidiyon nan, in kuma a TikTok ne ka danna mana alamar follow. So za mu fara aikin kamar haka. So kamar yadda kuke gani nan dai muna cikin Remitano ne, kuma in ka duba za ka ga a nan a balance na babu komai saboda na yi withdrawing komai. So yanzu abin da za mu fara yi a cikin Remitano, za mu zo mu yi depositing ne a wannan alama ta deposit. So kamar yadda kake gani, idan muka zo deposit muka taɓa, za mu yi amfani ne da amount wanda zai zama kamar example amount ne. So za mu yi amfani da 50,000, yeah, ko 100,000. Let's just use 50,000. I think it will be abun nan lissafin zai fi fita clear dai haka. So it will be equivalent to almost 60 ko 70 dai dollar haka. So sai ka taɓa alamar next, sai ka taɓa alama ta next haka, zai ɗan yi loading, sai ya kawo ka wannan page inda za ka zaɓi banki da za ka biya da shi. So za ka iya zaɓen kowane banki ne haka, ga su nan FCMB, First Bank, GT, amma ni dai kamar ni banki na Access ne, so zan yi amfani da Access Bank preferable. Kai ma za ka yi amfani da Access Bank, za ka yi amfani da UBA dai. So da ka taɓa zai kawo ka inda zai baka account number, kamar yadda kuke gani, transfer money to account number 16YY, amma akwai time, so ya kamata mutum ya je tura da wuri. So na je na turo wannan amount ɗin, har sun ɗauki charges nasu na ₦50, wato sun sa min 49,900 da naira 50 kenan, wanda yana nan a matsayin naira ne. So abin da za mu yi, za mu yi amfani mu yi swapping na nairan nan zuwa NGN. So za mu taɓa max, abin da za su ba mu gashi nan 0.0391 YY. So sai mu yi buy, sai mu zo mu yi confirming. Kana confirming za ka ga sun saka maka wannan BTC naka a wallet naka, wato zai bar naira zai koma BTC kenan, wanda aka fi sani da Bitcoin. So yanzu abin da za mu yi shine za mu je, bara dai mu je kan dashboard mu duba abin da muka converting. So kamar yadda muke gani, gashi nan mun yi converting, ya zo a matsayin BTC worth of 49,091 naira. So kun ga gurin converting masu ɗan cire wani charges. To abin da za mu yi, za mu yi withdraw zuwa Paxful kenan. A Remitano muka saya, za mu je mu tura shi zuwa Paxful. Kar ka yi gaggawan tare bidiyon nan ko kuma baka ga bidiyon har ƙarshe ba ka ce za ka je kai. So abin da za mu yi, za mu je Paxful, za mu copy address, mu zo mu saka a nan. Kamar yadda kuke gani, ga wallet address na nan, zan yi copy. So idan na yi copy haka sai in dawo, in na dawo sai in zo in saka shi haka kamar yadda kuke gani. So a nan zan taɓa max nan gefen wurin BTC ɗin nan, zan taɓa max inda zai duka kenan, wato duka, max yana nufin duka kenan. So sai in yi submit, ga submit nan a nan. So idan ka taɓa zai kawo ka inda za ka yi confirming, wato withdraw waye waye details dai haka da za ka tura. So ni na yi confirming, zan ɗan jira, ko in ce za mu ɗan jira dai haka time da zai iso. Normally baya wuce second 20 dai haka ko kuma second 30. So zan ɗan yi pausing. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, gashi nan ya tafi kenan zuwa Paxful namu. So yanzu za mu je mu duba a Paxful mu gani ya iso. Kamar yadda kuke gani, ga mu nan a Paxful ya iso. So 46,829. Kuka duba za ku ga an sake deducting wani kuɗi wanda charges ne shi ma. So bara mu yi lissafi mu ga nawa aka cire, sai mu san yanayin abun da muke yi dai. Bara mu shiga ina calculator, daga calculator. So za mu je mu saka 50,000, tunda 50,000 muka abun nan.
Sai muyi minus 46,800 charges dai kawai an ɗauki 3,200. So we have to make a lot of profit to cover all these charges. Ya kamata mu samu profit da yawa saboda mu covering duka wannan charges ɗin. So kar ka manta kana tare da AB Tech, ka danna min alamar follow in a TikTok ne, a YouTube ne, subscribe. So kar ka manta za ka iya samun ta WhatsApp line na, wato za ka iya min magana ta WhatsApp kenan. Akwai group namu wanda muke sharing abubuwa masu matuƙar amfani. Na tabbata ba za ka so kai missing ba. Ka biyo ni ta WhatsApp. So ga merchant da za mu zo nan, abin da za mu yi, za mu yi sell, za mu sayar da wannan kayan da muka siyo kenan, muka turo shi. So bayan mun zo nan, za mu duba merchant wanda yana nan trusted ne. So yanda ake gane trusted merchant shine ta hanyar idan ka zo za ka nutsu ka duba wani merchant ne ya ɗan yi trading mai kyau a bayan wannan kwana 10 da suka wuce haka. So sannan za ka iya amfani da wannan button na trusted offers only, wato amma preferable ma kawai gwara mutum ya kunna wannan alama ta trusted offers only, saboda su wannan trusted offers only mutane ne wanda an riga an yarda da su. So ga shi nan alama ta trusted offers only, wanda platform ɗin ma ya riga ya yarda da su, ba za su cuce ka ba, kai ma ba za ka iya cutan su ba. So kamar yadda kuke gani, za mu danna alama ta trusted offers only saboda kawai duk wanda za su fito kawai su zama kawai trusted ne. Yawwa, saboda mu samu wannan sauƙi, saboda akwai da yawan mu wanda we are not familiar with crypto haka. So duka dai zan yi guiding namu. So idan kai kunna haka, zai kawo ka wannan page ɗin daga merchant wanda za ka iya siyar ma kaya wanda ka siyo. Ga su nan da yawa, ga su nan da yawa, kowa da yanayin price nashi. Sai ka duba ka ga wani price ne zai fi maka. So ga wannan da kuke gani, last trade nashi was December 6. So shi ma ya ɗan yi trading masu kyau dai haka, kuma normally yana biya within minti 10. To kaga kenan yana da ɗan fast payment. So abin da za mu yi, za mu zo nan sai mu wannan nashi, mu saka mishi amount. Ya ɗan dawo da mu baya, dole sai mun sake hawa kan shi. Sai mu, ba wai dole sai merchant ɗin da na yi amfani da shi a bidiyon nan za ka yi amfani da shi ba. So kamar yadda kuke gani, na saka duka amount ɗin da yake ciki, wato zai siya a matsayin 58,000, 58,000 dai kawai za a ce equivalent of. Amma wannan kaman kayan shi haka, kaman ba zai iya siyan wannan kaya na wannan adadin ba. Bara dai mu gwada mu gani. To ga abunda zai tura mana, zai tura mana 60,573. So na wannan Bitcoin ɗin kenan, kamar yadda kuke gani, 0.003. Don wancan mun canja merchant ɗin saboda kamar ba zai iya siyan wannan kaya. So bayan ka zo nan, za ka zo ka yi sharing masa details naka na banki. So da zaran ka zo, ka ga kamar yadda kake gani ma yana nan online since 11 minutes ago. So za ka zo ka tura mishi account naka, za ka tura mishi account naka wanda zai tura ma kuɗi a ciki. So kamar yadda kuke gani, na tura mishi, ya tura min kuɗina. Ga abun da ya tura min. So za mu je mu yi lissafi mu ga mun yi riba ne ko kuma mun yi faɗuwa ne. So sai mu yi figure, so we can figure it out, are we in profit or in loss. Ga abin da muka sayar nan, ga abin da kuma muka saya, 60,573. So za mu cire 50,000 a ciki. Ga riban mu nan 10,573, wanda is very very good, is very very good. So irin wannan shine opportunities da muke sharing a wannan channel. So za ka iya ka bibiye, ka dinga bibiyan mu saboda ka dinga samun irin wannan damammaki. So ka ga da 50,000 ka samu riban 10,000 wanda za ka iya yin shi, ka ƙara yin shi, ka ƙara yin shi. So ka ga wannan dama ce mai kyau, harka ne mai kyau wanda kasuwanci ne. Yawwa, so kar ka manta ka yi follow na, ka yi min magana ta WhatsApp inda zan dinga guiding naka, kuma ka shiga group namu inda muke sharing abubuwa da yawa. Sannan za ka dinga samun damammaki na sanin abubuwa na crypto Da dai sauransu. Har kullum ni ne naku Abdul CEO na wannan channel na AB Tech. So ka biyo ni ta WhatsApp akan wannan number da yake kan screen naka. Na gode.